أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Rashid Abubakar, sakataren wannan shafi mai albarka, Ƙasar Zazzau a jiya da yau. Kamar yadda kuka sani, yau insha Allahu za mu fara haska sabon shirinmu mai suna Hakiminmu na Mako, inda za mu fara wannan shiri insha Allahu da mai girma Mainan Zazzau. Za mu ji sunan shi daga bakin shi. Ranka ya daɗe.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya ba mu ikon mu haɗu a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammad Sani Bello, Mainan Zazzau.
To, ranka ya daɗe, muna son mu ji takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga shekaran da aka haife ka har zuwa gwagwarmayan karatu har Allah ya kawo mu wannan rana.
To, ni an haife ni shekaru kimanin 56 da suka gabata a ranar 12 ga watan 10 1964, a garin da ake kira, ko in ce ƙauyen da ake kira Dogarawa, wanda nan ne a shalkwata na ƙaramar hukumar Sabon Gari a halin yanzu. Na yi karatun firamare a makarantar da ake kira a yanzu Aminu LEA, a da can ana kiranta St. Teresa, da ke nan Sabon Gari. Kuma na kammala, bayan kammala karatun firamare na tafi makarantar da ba ta kwana ba, wacce akan ce je ka ka dawo, a Samaru. Na kammala a 1984. Daga nan na shiga makarantar share fagen shiga jami'a ta Ahmadu Bello da ke Samaru, Jami'ar Ahmadu Bello. Daga nan na shiga a sashin koyar da kimiyyar ƙididdigan kuɗi da ke Jami'ar Ahmadu Bello, wato Accounting Department. Na yi karatu na kammala a 1988. Sa'an nan na tafi hidimar ƙasa a tsohuwar jihar Kano, a wacce lokacin ta haɗa Kano da Jigawa. Na kammala, sannan na sake dawowa Jami'ar Ahmadu Bello don karatu na digiri na biyu. Na kammala a shekara ta 2000. Bayan wannan na kuma sake komawa dai wannan fanni na tsarin tattalin arziki da kimiyyar ƙididdigan kuɗi, na karatu na digiri na uku a Jami'ar Ahmadu Bello, na kammala a shekara ta 2006. Na yi wasu karatuttuka da kwasa-kwasai da dama. Na yi karatun certificate, wato shaida na samun ƙwarewa a wajen abin da ya shafi sarrafa na'urar kwamfuta a tsangayar koyar da kimiyyar kwamfuta da ke Jami'ar Ahmadu Bello. Na kuma yi karatun diploma, babban diploma a ɓangaren abin da ya shafi shari'a a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan na yi tattaki zuwa ƙasar Sudan. Na yi kwas na koyon harshen Larabci a Jami'atul Afirƙiyya Al'alamiya, wato jami'ar duniya da take ƙasar Sudan a can Khartoum. Bayan wannan dai na yi karatuttuka iri-iri da dama waɗanda yake suna da yawan gaske da ba sai an ambata ba. Wasu don samun ƙarin wato koyon aiki na da ayyuka da na yi a cikin rayuwata. Dangane da ɓangaren aiki, na yi aiki a banki. Na yi aiki da bankuna guda uku. Akwai wani banki da ake kira Continental Merchant Bank, yanzu ba shi. Na yi aiki a bankin Guaranty Trust da kuma bankin United Bank for Africa, UBA. Na yi kimanin tsawon shekaru 10 a cikin wannan tsarin aiki na banki. Na bar aikin banki a shekara ta 1999, ina mai riƙe da muƙamin Principal Manager 1 Kuma mai kula da babban reshen bankin UBA a Abuja. To, daga baya na dawo na koma na zama malami mai koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello a wannan sashi na koyar da ƙididdigar kimiyyar kuɗi. Kuma na yi shekaru kusan 7 ina yi a nan har na zo na zama shugaban wannan sashi, wato ƙismi da ake kira accounting department, wato head of department. Bayan da na bari, na zo aka ɗauke ni na zama kwamishina a gwamnatin jihar Kaduna a shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2010. Na zama kwamishinar ɓangaren kimiyya, wato ɓangaren sashen kimiyya da kuma sana'o'i na jihar Kaduna. Da na bar aikin kwamishina, na koma jami'ar jihar Kaduna, inda har yanzu a can nake aiki. A lokacin da nake aiki a jami'ar jihar Kaduna daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2018, na sami dama na tafi na zama babban jami'i mai kula da harkokin kuɗaɗe na hukumar haɗa kan ƙasashen Afirka ta Yamma da ake kira ECOWAS. Na yi aiki a nan tsawon shekara 4 kafin na sake dawowa jami'ar jihar Kaduna, inda har yanzu ina koyarwa a wannan jami'ar.
To, alhamdulillah, ranka ya daɗe, za mu so mu ji kamar yadda ake kira Mainan Zazzau, Mainan Zazzau. To, ranka ya daɗe, mai martaba Sarkin Zazzau marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris CFR, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta. Shin a wani shekara ne ya naɗa ka sarautar Mainan Zazzau?
Aljiƙan Sarki Shehu Idris.
Amin.
Allah ya nawwara kabarinsa. Ya naɗa ni Mainan Zazzau a shekara ta 2010, shekaru 10 da suka wuce kenan yanzu.
Masha Allah. To, ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za ka yi ga matasa akan su dogara da kansu, sannan kuma su guje ma ayyukan da ba su da kyau ko ayyuka na ɓata gari da shauransu?
To, abu na farko, zama matashi ba wani abu ne da mutum zai tutiya da shi ba. Saboda ita rayuwa duk abin da yake halitta ce ko wata baiwa ko kyauta da Allah mahaliccin mutum ya yi masa, to ba abin ya tutiya da ita ba ne. Matashin yau dattijon gobe ne. Ko ya amfanar da kansa da lokacin shekarun ƙuruciyarsa ko bai yi ba dai, zai shiga shekaru na dattijantaka in rayuwarsa ta yi tsawo. Saboda haka babban abin da nake so in jawo hankalin matasa a kai shine kada mutum a matsayinsa na matashi ya ɗauka cewa ai wata wato nasara ce ya samu ko wani hoɓɓasansa ce ta sa ya zama matashi. Ya kasance kafin ya zama matashi yana wataƙila a iya kiransa yaro, ƙaramin yaro. Kuma yana matashin nan zai zo ya zama ya gushe daga zama matashi ya shiga shekarun dattijantaka. Duk wato dama a cikin rayuwa abubuwa guda biyu ne, ko dai abin da yake kyauta ce daga mahalicci, ko kuma abin da ƙila mutum ya yi gwagwarmaya ya kai ga samunsa. Misali, idan mutum ya shiga makaranta, ya yi gwagwarmaya, ya yi karatu, za a iya cewa ya samu wani abin da za a ce ai gwagwarmayarsa ce da taimakon Ubangiji ya kai ga biyan buƙata. Amma an halicci mutum dogo ko gajere ko fari ko kaza ko kaza, duk waɗannan abubuwa ne wanda yake mutum ba zai alfahari da su ba, domin alfahari da abin da yake ba halitta ce, kyauta ce, ba kai ka halicci kanka ba, ba kai ka yi ma kanka ba, ba wani abu da shi ka fi wani ba ka samu, kawai kyauta ce da baiwa daga Ubangiji. To ba a alfahari da shi, da alfahari da shi zai zama kuskure. Da haka matasa, duk wanda ya samu kansa a shekarun da za a ce shi matashi ne, to ya kamata ya kiyaye da wannan. To A ƙarƙashin wannan, kirana ga matasa shine dukkan abin da ya dace a yi, wato na himma, a sa himma a wajen shi, wato neman shi a shekaru na zama matashi bai wuce neman ilimi ba. Neman ilimi shine gagarumin abin da mutum zai yi, wanda in ya samu rayuwarsa za ta yi kyau nan duniya da kuma gobe kiyama in an je. Domin ilimi shine zai ba da dama a samu sana'a ko kuma irin sana'ar da ake a inganta ta. Ilimi shine zai ba da dama a san ya kamata, a san me ya dace a yi a kowane gaɓa. Ilimi zai taimaka wajen yadda za a yi mu'amala da sauran abokan halitta da dukkan abubuwa a matakai daban-daban. Ilimi zai ba da dama mutum ya zama ya bambanta kansa da wato wata halitta wacce ba mutum ba. Domin idan mutum ya zama cewa ba shi da ilimi, to yakan siffatu da wasu abubuwa waɗanda yake na dabbobi ba mutane ba. Tunda ita dabba ba inda take zuwa a buɗe mata aji ta koyi karatu. Saboda haka sai ya zama cewa wanda bai yi karatu ba yana matashi sai ya zama yana da wasu siffa ta dabba. To, da haka muhimmancin ilimi ba zai iya misaltuwa ba. To, ilimi shine abu na farko. Abu na biyu, a kiyaye da abin da ya shafi tarbiyya. Duk wanda ya taso a cikin gidansu da maƙwabtansu da sauransu zai ga yadda dattawa magabata suke gudanar da al'amuransu ta rayuwa. Suna ƙoƙari su kiyaye duk wani abin da zai iya cewa a ce na asha, mutane ana kiyayewa. To haka dukkan matasa ya kamata su ma su koyi da irin abubuwa masu kyau na magabata. Sannan abu na uku, matashi ya duk abin da zai jirkita masa tunani da ƙwaƙwalwarsa da ya tashi a matsayin daga mai hankali ya koma wani wanda yake ba mai hankali ba, wajibi ne a kiyaye shi. Wannan ko zai samu ne ta hanyar kauce ma dukkan wani abu na ta'ammali da ƙwayoyi, abubuwan sa maye da duk dai nau'o'in abubuwan da in aka je aka yi mu'amala ta'ammali da su ana iya rasa, wato ƙwaƙwalwa na jirkicewa kuma a zo a rasa mutunci da ƙima a cikin al'umma. Abu na huɗu, wajibi ne matasa su tashi su nemi sana'a bayan ko sun yi karatu mai zurfi ko ba su yi karatu mai zurfi ba. A kowane mataki na karatu na rayuwa ba za a rasa sana'a da ta dace da matashi ya samu yana yi ba. Matashin nan ko mace ce ko namiji, kowa ya rungumi abin da zai yi domin ya taimaki kansa ya kuma taimaki makusantansa. Wannan akwai wajibci wajen yi, babu wanda wato ya kamata a ce ya zama talasuru mai matacciyar zuciya wanda sai dai a yi masa, ko kila dan ya taso ya ga gidansu akwai wadata ko wani abu ya ce shi sai dai a yi masa komi. Ko mene ne za ka tarar a gidanku na wadata bai kai na abin da kai za ka yi ma kanka ba. Kuma ma ita wannan wadata tana iya gushewa idan ya zamana cewa kai ma baka tashi tsaye ka nemi na kanka ba. Abu na biyar, duk wata gudunmuwa da ya kamata matasa su bayar don gina ƙasa ya kamata su himmatu wajen yi. Misali, duk wani wanda yake ya kai shekarun dattijantaka ana ƙaddara masa cewa wato daɗewarsa a duniya da wuya ta kai na matasa. Matasa su ne shuwagabanni na gobe. Don haka duk wani gaɓa da aka samu, idan akwai wani abu na zamani wanda matasa suke ganin ya dace dattawa su runguma a haɗu don a gina ƙasa, to su ba da gudunmawa wajen yin haka. Kada misali a je ana zanga-zanga ko ana tarzoma ko ana wani abu don neman kawo gyara. Za a iya kawo gyara ta hanyoyi na sulhu, ta hanyoyi na tattaunawa. Matasa ya kamata su rungumi wannan maimakon fito na fito ko wani abin da zai iya kai tada hankalin ƙasa da al'umma. Ma'ana dai matasa su himmatu wajen ba da gudunmuwarsu ta wajen gina ƙasa.
Saɓanin irin abubuwan da muke gani a tsakanin nan, inda matasa suke tarzoma, suke yin wasu abubuwa wanda suka tada hankalin ƙasa, kuma wannan ba zai kawo mana ci gaba ba.
To ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za ka yi akan muhimmancin social media da kuma irin gudunmuwan da ake bayarwa? Kamar misali wannan shafi namu mai albarka ta Ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda take faɗakarwa tun daga ɓangaren da ya shafi sarakuna na jiya da yau, malamanmu na jiya da yau, 'yan siyasanmu wanda suka ba da gudunmuwa domin ci gaban al'umma na jiya da yau, sannan 'yan kasuwanninmu wanda suka taimaki al'umma su ma na jiya da wanda muke da su yanzu. So suna wayar da kai akan irin waɗannan abubuwa. Wani irin janyo hankali za ka yi akan kafafen sadarwa na zamani, wato social media?
To alhamdulillahi, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka riski irin waɗannan abubuwa da ake kira wato hanyoyin sadarwa na zamantakewa. Na kasance wancan tsohon tsari na misali hanyoyin sadarwa na wayoyin da ake ajiyewa kan tebur da kuma yanzu wayoyi da aka zo na hannu da kuma irin yadda dai abubuwa suka canza. Yanzu kowa yana da dama wajen isar da saƙo ko ya karɓi saƙo. To gaskiya ina jinjina ma ita wannan dandalin sadarwa na ƙasar Zazzau a jiya da yau wajen wannan abu da kuka himmatu na tattaunawa da samar da bayanai akan abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasar Zazzau a jiya da kuma yau. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa a cikin wannan aiki da kuka ɗauko. To duk wanda zai wato mu'amala a wannan harkar yanar gizo-gizo ko kuma hanyar sadarwa ta zumunta, shafukan zumunta, akwai wajibci na mutum ya kiyaye da abin da zai karɓa na saƙo da kuma abin da zai aika. Duk wani abin da zai zama ya taimaka wajen baɗala ko ɓata tarbiyyar al'umma, matasa da sauransu, ya kamata a kauce. A cikin wannan hanya ta sadarwa abubuwa da yawa iri-iri ana sakawa. To duk abin da ake sakawan nan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Duk wanda yake ba mai kyau ba ne, to a tace shi, kar a riƙa a zama ana yaɗa shi. Duk kuma abin da zai mai kyau ne wanda zai ilmantar wato ko nishaɗantarwa, wanda shari'a ba ta hana ba, da kuma abubuwan da suke za su taimaka wajen faɗakar da al'umma, to yana da kyau su ne kaɗai za a riƙa yaɗawa a cikin waɗannan shafuka. Kuma mu sani cewar duk abin da mutum ya yi abin tambayo ne. Wato idan ka yi abin da yake mai kyau, ka yaɗa mai kyau, to za a tambaye ka akan wannan. In kuma ka yi akasin haka, shi ma za a tambaye ka. To tunda mutum ya san za a tambaye shi, to akwai wajibci ya tabbatar da cewar kawai mai kyau ne ya yaɗa. A kiyaye, wannan abu ne wanda yake yana hannun kowa, yana gidan kowa, yara, matasa da dattawa, kowa yana cikin wannan har wato abin nan dandalin shafukan zumunta. To dole ne a kiyaye da abin da za a yi, mu koyi da magabata na ƙwarai wajen yaɗa abin da zai zama ya kawo haɗin kai da wato ci gaban al'umma.
To a daidai wannan gaɓan muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da godiya gare ka da ka ba mu wannan lokaci cikin shirin namu na hakiminmu na mako, inda ka jawo hankali tun daga farko muka ji tarihin rayuwanka. Bayan haka kuma aka jawo hankali akan muhimmancin ilimi, sana'a wato dogaro da kai, da kuma muhimmancin ayyuka na gari musamman ga matasa. Saboda haka a wannan gaɓa muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma muna fatan abubuwan da aka jawo hankali Allah ya sa matasanmu su yi amfani da shi. Insha Allahu ku saurare mu a shirinmu na gaba sati mai zuwa da yardan Allah. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau.